Alƙawarin Jini kashi na ɗaya. Tushen labarin namu. Yanayin da kuma tsarin gidajen da yake wannan eriyan, kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar ba a cikin ƙwaryan gari suke ba, ko kuma in ce ba a cikin birni suke ba. Riga ce irin ta Fulani mazauna yankuna daban-daban a cikin garuruwa daban-daban. Haka zalika ita wannan wurin ta kasance ruga ce na ɗaya daga cikin ƙauyukan garin Kano, a wani yanki da yake kusa da Kausani da yake cikin ƙaramar hukumar Wudil a yankin jihar Kano. To shi kenan, farkon labarin namu kenan, don haka mu garzaya kawai. Ita dai wannan ruga tun farkon kafuwarta ta kasance ana yi mata laƙabi da rugar Malam Shehu Mai Darasu. Ma'ana dai mutumin ne da yake da yawaitan almajirai ko kuma ɗalibai, ko kuma mu ce wadda ke ba da karatu a taƙaice. Za mu iya cewa wannan dattijo tun shekaru da dama da suka gabata Allah ya masa rasuwa, sannan ya kasance shi ne shugaba na waɗannan al'umma. Sai dai a halin yanzu haka da ya kasance baya raye, sai 'ya'yansa da ya rasu ya bari, wadda har zuwa wannan lokaci suke cikin wannan yanki. Amma kuma batun karantarwa tun bayan da Allah ya karɓi ran rayuwarsa, sai al'amarin ɗin ya tsaya saboda rashin wanda zai iya mai da hankali ya gaje shi ta ɓangaren ci gaba da abin da malam ɗin ya rasu a kansa, wato koyarwa a tafarkin addinin Islama. Kasancewar shi ɗin mutum ne na farko da ya fara zama a yankin, ko kuma mu ce shi ne asali da kuma tushen kafuwar wannan al'umma da suke rayuwa a wannan yanki. Wannan dalili yasa ya kasance shugaba ne ga waɗannan Fulani da dama da kuma waɗansu ƙabilu na Najeriya mazauna wannan yankin, sannan kuma ya kasance an ci gaba da kiran wannan yanki da sunansa, duk da yankin garin ba wani girma ne da shi ba. Ta kowane ɓangare tsarin gidajen da ke wurin kaɗai suka kasance cikin wani irin tsari mai burgewa. Sannan a ƙiyasin adadin mutanen da suke zaune a wurin, ko in ce gidajen da ke wannan ruga, ba za su haura gidaje 50 ba. Idan kuwa har aka ce za su haura haka, to 'yan tsirari ne za su zama sun ƙaru akan adadin farko. Da misalin ƙarfe 6 da minti 30 na yammaci, matashiyar wata yarinya budurwa wadda duka-duka shekarunta ba zai wuce 13 zuwa 14 ba, ta fito daga cikin wani ƙaramin gida da yake ɗaya daga cikin gidajen da suke wannan wurin na rugan, wadda dukkansu yana nan cycle ne tare da komai nashi, irin abu dai na gargajiya ne, wadda a mafi yawan lokuta idan mutum ya ga irin wannan wurin ɗin ko kuma tsarin gidan makamancin wannan, to tabbas zai kasance ne ga jama'a mazauna ƙauyuka wadda sukan yi shi da karare da kuma wani irin kwalon shi wadda ya kasance baƙi ne in nature shi, sai kuma wadda yanayin fatar su zamu iya ce Black American. Komai nasu yayi kyau ba kaɗan ba, suna abubuwansu mai ɗaukan ido cike da burgewa. Kai ba za ka ce ya kasance ma a cikin jerin wannan gidaje ba, samsam ba za a sa shi a jerin gidaje masu tsayi ba. Haka zalika ba za ma a ce mata gajeriya ba ita ɗin. Daidai misali dai tana da ɗan tsayin da cif-cif wadda yake ƙawata gangar jikinta wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ta da shi. Duk da tana sanye da hijabi wadda tsayinsa duk ya wuce har gwiwanta, hakan bai hana idan har ta yi taku ɗaya zuwa next forward na tafiyanta, jikinta ya wani irin girgiza tamkar tana sane take yin hakan ɗin. Tana da fuskanta gewayayye mai ɗauke da manyan idanu da ɗan ƙaramin baki, haka zalika da dogon hanci. Kyau dai kam daidai misali wadda duk wani bawa zai yi fata ya kasance yana da shi, to wannan baiwar Allah akwai ta da shi, sai dai mu ce masha Allah. A yadda duk Ubangiji ya halicce mu, mu kasance masu yi masa godiya a kowane irin yanayi da kuma lokaci. Sannu a hankali yarinyar ta ci gaba da tafiya tamkar wata jinin sarauta. Tafiya take yi a hankali, ni ko lallai na ce lallai za a yi wani abu. Wani abu zai iya faruwa a time ɗin, kasancewar sanyin tafiya da hanyar da yake shiru babu alamun mutane da suka fara fitowa zuwa gonaki. Haka yarinyar ta ci gaba da tafiya cikin nutsuwa har ta ƙaraso bakin rafi. A gefe ɗayan kuwa zaune yake akan wani haɗaɗɗen kekensa, sai faman zurara uban gudu yake abinsa a saman keken da yake saman ruwan garin nan na Wudil.
Kamar yadda ya saba idan har zai fita da safe motsa jiki. Kansa yana ɗauke da facing cap black color wadda ya kusa rufe fuskarsa, a yayin da ta gaban kuma a saman hulan an yi wani irin rubutu mai kyau da yellow color. Yana sanye ne da kayan wasanni a jikinsa black and yellow, waɗanda duk su ɗin ma haka suke. Yana ɗauke da tambarin kamfani Puma. Haka zalika kafafunsa ma sanye da wani takalmi black and yellow, shi ɗin ma haka an yi wannan rubutu Puma a gaban hulan ma haka, wadda aƙalla darajar takalmin kaɗai zai iya kai 33,000. Kafarsa tana da haske, haka zalika fuskarsa. Ta gefe guda ya kasance komai nasa daidai ne, yana ɗauke da wani irin kyau ne wadda yake ta ƙyalli, wadda ke nuni da lallai fa yana samun kulawa da gyara. Haka zalika fuskar sannan ɗauke take da wani saje mai kyau lub-lub wadda ya sha gyara. Sai fuskarsa har zuwa wannan lokaci bata kasance a bayyane yadda mutum zai iya sanin asalin kyawun wannan matashi ba. Daidai lokacin da ya zo ƙarshen wannan wuri, a hankali ya fara yin ƙasa yana gangarawa zuwa ƙarƙashin gada wadda ƙorama ta bi ƙasansa. Aƙalla zuwa wannan lokaci idan aka ce za a lissafa tafiyar da ya yi a cikin wurin kuwa a cikin Kano State University of Science and Technology Wudil, na tabbata za a iya kai aƙalla mintuna 15 kuma ya haura hakan zuwa wannan eriyan da yake ta kausani wadda yake a wannan lokacin. Sai da ya tabbatar ya tsaya sosai sannan ya sauka daga kan keken ɗin nasa, ya zare facing cap ɗin da ke kansa. Bayan ya samu guri daga gefe ya ajiye kekensa inda ya tsuguna a gaban ruwan nan ya ajiye, ya janye hannun rigarsa ya zuwa sama ya fara ɗiba ruwan nan yana wanke fuskarsa. Yanayin sanyin safiya ne ya sa ruwan ya kasance mai sanyi wadda ya sa shi yin sassanyar ajiyar zuciya. Kyakkyawa ne ba kaɗan ba, wadda irin su tun a karon farko ake gane cewa su ɗin ajin farko ne a kyau, komai nasu a halitta tsarinsa daban ne. Sai kuma na biyu, lissafa muku shi ɗin ɓata lokaci ne kawai dai ku yi lissafi ko kuma ce ku yi imagine ɗin abin a ranku. Yana tsugunne bayan ya gama abin da yake a wurin, ya sake miƙewa ya nufi inda kekensa yake da niyyar barin gurin ɗin domin ya koma inda ya fito, wato ya kama hanyarsa na komawa zuwa ɓangaren su. Ya ɗaga ƙafarsa sai haye keke, ya ji ƙarar faɗuwar wani abu wadda fashewarsa ya sa shi dakatawa. Cike da nutsuwa ya ɗaga madaidaitan idanunsa waiga wajen haɗe da duba gurin daga inda yake tsaye, ko bai ga komai ba. Ya taɓe bakinsa haɗe da hayewa saman kekensa ya juya abinsa da niyyar barin gurin. Cikin wani firgitaccen ihu da ya jawo ilahirin gurin ya amsa da kunnuwansa da duk wani mai ran da ke wannan wurin, to muryan ba zai ɓoye ba daga jinsa. Ya ta shiga amsa kowa a gurin. Wayyo Allah na, taimako, taimako, a taimaka min, babu kowa a nan ne? Ku rabu da ni, ku ƙyale ni, me na yi muku, taimako. Da hanzari ya diro daga saman kekensa haɗe da dube-dube, wadda jin wannan ihun ne ya sa shi tunanin ta ina ihun ya fito tare da tabbatar masa abu na shirin faruwa. Dole akwai wani abu a bayan wannan ihun da ya ji, duk da baya iya hangensa. Har lokacin bai ga kwararo ko wani ƙwaro ko kuma wani wadda ya wuce ta wurin ba. Haka zalika ihun da ya ji daga wannan ɓangare sau ɗaya sai ya ji an yi shiru. Sake-sake zuciyarsa ta fara ya fara duba ko'ina, ya yi saurin barin gurin tare da shafe mintuna yana tsaye can wajen kimanin mintuna 2 ba tare da ya yanke hukunci ba. Har yanzu dai still yana waiwaye a wannan wurin ko zai ga wani alama na masa nunin inda al'amarin yake faruwa. Sannu a hankali ya kalli gurin, ya ajiye kekensa ya fara ratsawa ta cikin gonakin da ya ji ihu. Tafiya yake cikin sanyi da son kama koma menene a gurin. Amma rashin wadataccen hasken da yake har zuwa lokacin gari bai gama wayewa ba, ga kuma duhun shuke-shuke shine fi komai bashi takaici da saurin shiga laluben jikinsa ko zai samu abin da zai haska gudun kada ya haɗu da wani halitta mai cutarwa. Amma bai samu ba, wanda sai ma a lokacin ne ya tuna da wayarsa da ya bari a hostel ɗinsu. Da azama ya sake ƙarawa yana ratsawa ta cikin shuke-shuken.
Allah sarki. Kokuwa suke yi sosai da waɗannan ƙartin mazan har su uku a kanta.
Amma hakan duk da haka sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi daga gare su, ba tare da ta ga girman su ko yawan su ko ƙarfin su ya tsorata ta ba, illa dai mugun nufin su a kanta, wadda hakan shi kaɗai take hangowa. Ta kasa komai saboda ƙarfin namiji ko da guda ɗaya ne da na mace ba za ma a taɓa haɗa ba, ba za su zamo ɗaya ba, bare kuma ita kaɗai sun haɗu mata har su uku. Dole ne ya sa kawai ta kasa ƙwace kanta daga irin riƙon da suka yi mata. Ihu take so ta sake a karo na biyu ko za ta samu Ubangiji ya aiko mata da mai cetonta, amma shi ɗin ma ba su bata wannan damar ba. A yadda suka ɗaure mata bakinta da hijabinta, haka zalika sauran jikinta duk sun ɗaure ta, wadda zuwa wannan lokaci har hawaye ya gama jiƙa mata fuskanta. Kamar yadda take jin tsoron faruwar abin da suke shirin aikata mata, haka zuciyarta take cike da fargabar rashin samun mai cetonta. A daidai wannan lokaci ne ɗaya daga cikin samarin da suke kewaye da ita ya kalle ta, yi mata wani murmushi kafin ya furta, "Sabina kenan. Wato kin ɗauki magana ta a wasa ko? Kina ganin ƙiyayyar da nake yi miki da kuma ƙiyayya da ke da mahaifinki kuke nunawa akan maganar aure na zai hana ni na aiwatar da ƙudirina ne a kanki? Kina kallo fa, kina kallon kanki wai ke ɗin mai wayo ce. Idan har kun yi wannan tunani, to lallai kun jahilci kanku da har kuke tsammani idan kun ƙi amincewa da batun aure na zan rabu da ku. Ni ba irin ku bane, kuma ba irin sauran mutane bane da kuka ɗora yaƙinin ku akan haƙuri. Sannan ni ban san yin wannan kalmar haƙurin ba, kuma ban haɗa hanya da shi ba. Babu abin da kuka kasa kuka fahimta. Abin da ba ku sani ba shine, a duk lokacin da ɗaya da na ga abu na nuna ina so, to fa ta kowane hanya sai na bi na tabbatar na mallake shi. Idan haka a yau ɗin ya kasance, to ina so ki sani yau zan mallake ki, zan mai da ke tawa. A da duk wani abin da kike taƙama da shi, zan cimma burina a kanki. Idan ya so kin ga babu yadda za a yi, sai dai tsoho a dolinsa ya bar ni a ɗaura mana aure da ni da ke anjima, tunda dai ya san babu wani wanda zai auri ragowa. Ko ya kuka gani ‘yan hannuna?" Dariya dukansu suka sheƙe da ita har suna buga ƙafa irin ta tura haushi ɗin nan. Ita kuwa Sabina da take yashi a gurin a ɗaure tana yunƙurin magana ta fara yi da wasu hawayen baƙin ciki da suke tunkuɗowa daga idanunta. Dariya dukansu suka yi mata cikin wani irin yanayi na murya wadda yake magana ta farko ya kalle ta yana rawa da girgiza tamkar wani ɗan iska kafin ya ɗage kai tare da faɗin, "Wai magana kike son yi ne? Na ga kina kallo na kina girgiza kai, wani abu zaki ce?" Saurin girgiza masa kai ta yi tare da matsa idonta. Gayu kun ji fa, wai magana za ta yi. To maganar ya wuce ne kawai ki ce na yi haƙuri na ƙyale ki? Cikin ku ko akwai wadda zai taimaka mata ne ta yi magana? Dariya dukansu suka sake sheƙewa da shi. Can ɗaya na gefensa, na gefen dama wadda ke kusa da shi ɗin ya ce, "Haba oga, waye ma zai bata wannan damar? Haka kawai muna ganin gara ɓasa a gabanmu mu je mu sa ta wuce? Da zarar mun buɗe mata baki shikenan asirin mu ya gama tonuwa. Don haka kawai mu ƙaddamar mata. Amma fa oga, kada ka manta ni ne a layi, daga kai fa sai ni oga." Dariya dukansu suka sake fashewa da shi. Wadda aka kira da oga ya ce, "Shege Goje, ka ce kai ɗin kai dai a wannan batu akan hanya kake. Shikenan, ka gyara wa kanka kawai, kar ka damu." "A'a mai gida, waye ya ƙi banza? Tunda ka lamunce mana yau ɗaya kan ai shikenan. Gaskiya fa sarki, ina ganin kamar Goje yayi gaskiya. Gara kawai mu hanzarta tun kafin tsohon nan naku ya biyo sawu. Allah wallahi ka san shi baya sanya akan wannan kadarar tasa. To don haka mu yi hanzari." Dukansu suka kalle shi suna haɗa baki tare da cewar, "Shege, a haka kamar baka magana, amma ka ji shiru, ka ji shi yanzu har cewa yake a yi sauri." In cewar Goje kenan wanda ya sake kecewa da dariya ƙasa ƙasa. Amma kuwa gashi ogan nasu wani ƙara haɗa rai yana kallon su haɗe da nannaɗo wata uwar ashariya yana faɗin, "Kai don uwarka, waye tsohon namu? Kana nufin wannan rikitaccen dattijon nata shine zai zamo tsohona?
Sorry mai gida, gani na kai da ita ai duk 'yan uwan juna ne, iri ɗaya ne, shi yasa ai na ce hakan ɗin. Ehe, ka gane, ka bani hakan. To ni ba haka ba ne a wurina, daban ne. Ko ya kace Goje? Shi dai Goje kallonsa kawai yayi yana murmushi kafin ya ce, kuma fa kai ma ka ce wani abu ila. Ina ma haka zai yiwu, ka dai san oga baya son irin wannan wargin ko? Kafin nan ya kai ga ayi tunanin ogan nasu ma ya datse shi da maganar tasa da cewa, amma kai dan uwarka kai wani irin kija ne, wato jaki fa kenan. Ban ce kada ka sake cewa wannan dattijon tsohon ɗin tsohona ba ne, alaƙar da ke tsakaninmu da shi babu daban, alaƙar da ke tsakanina da ku daban, don haka ni fa ba haifa na yayi ba, amma idan har ka sake, Allah sai na cire maka haƙora biyu na fake maka su kawai kawai. Da yake duk su sun san yaren nan nashi, take Ila ya shiga bashi haƙuri, domin ya san ogan nasu akwai shi da saurin ɗaukan ɗumi. Bai tsaya wani abin nan ba, Ila ya shiga bashi haƙuri tare da cewa, dukanku ku jira ni, kai kuma daga yau ka kiyaye harshenka, idan ba haka ba Allah za mu samu saɓani. A yi masa afuwa mai gida, zai kiyaye nan gaba. Faɗin Goje kenan da yake wani buɗawa kamar wani wanda zai shiga filin dambe. Murmushin da mai gidan nasu ya ne ya fi ba wa Ila sukuni haɗe da tabbacin sarki ya haƙura. Don haka lokacin da suka ankare da abin da yake nufi da ya ce kawai kawai, kuma ya ce su sa kai kawai, nan take suka juya haɗe da ɗan ba da tazara tsakaninsu, suna masu hangen hanya ko za su ji motsin tahowar wani su yi alatin nasa su sanar da shi. Hakan kuwa yake, a kanta yake tsaye yana ƙoƙarin ya buɗe ƙafafunta yana mata dariya gami da fara kunce wandon da ke jikinsa. Cikin zuciyar Sabina babu abin da take face neman taimako daga Allah akan ya cece ta daga sharrin waɗannan azzaluman bayin nasa. Idanunta a rufe, domin tun da ya tsaya a kanta ya fara ƙoƙarin kwance maɗaurin wandonsa, take ta shiga matsananciyar damuwa da fargaba na abin da zai faru da ita. Ƙirjinta a lokacin ko banda matsanancin bugu ba abin da yake yi, gashi duk sun ɗaure ta, babu yadda za ta yi ta tashi bare kuma ta tseratar da kanta. Har zuwa lokacin shi kuma bai yanke tsammani ba, duk da dai yayi nisa bai hango kowa a gurin ba. Haka zalika ya ci gaba da nausawa cikin tsakanin duhuwan shuke-shuken nan cikin sanda. Ya ɗauki aƙalla minti sama da 5 yana ta yawo a gurin inda ya ji sautin, ba tare da ya ga komai ba bare ma ya ga mai ihun. Hakan ne ya sa shi fara cire rai daga neman abin da ba shi da tabbacin gani, ya sake juyawa da niyyar tafiya. Motsi da nishin mutum ya ji daga gefensa kaɗan, wadda ya saka shi waiwayawa cikin sauri ya nufi gurin, duk da irin tsananin taka-tsantsan da yake. Yana shiga tsakanin shuke-shuken da ke gurin ɗin wadda ya ji motsi, nan ne ya tsinci kansa da a ɗan wani space wadda ga dukkan alamu shuke-shuken gurin aka cire aka bar shi a haka. Idanunsa ya kai daidai saitin gurin, inda idanunsa suka masa mugun gani wadda ya sa jikinsa ya ɗauki tsuma. Addu'a yake yi na neman tsarin Allah daga mugun ji da mugun gani. Haka zalika idanunsa a kulle juya saboda ɓacin rai na abin da ya gani. Bayan ya cije leɓɓansa cike da tsananin jin haushi da baƙin ciki, ya juya zai bar wajen.
To, alhamdulillah, wannan farko kenan kuma so mun taɓe daga cikin littafin Alƙawarin Jini na Hauwa Muhammad Usman, tare da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wadda na sadaukar da shi ga masoya. Tukurci kuma ga ɗaukacin al'umma na ƙasa baki ɗaya. A ci gaba da labarin namu na littafin Alƙawarin Jini, har izuwa lokacin da Sabina take kwance a cikin wani irin mugun yanayi, bata fasa kiran sunan mahaliccinmu ba da neman taimakonsa, wadda zuwa wannan lokaci hankalinta ba ƙaramin tashi ya sake yi ba. Jin shiru a har wannan lokaci ne ba tare da sun yi wani abu da ita ba yasa an ta yi tunani ko sun watse ne sun ƙyale sun barta. Wannan ne ba ta ƙwarin gwiwa wajen fara ganin ƙoƙarin buɗe nannauyin idanunta, wadda zuwa lokacin nan
Sun gama jiƙewa da hawaye. A tunaninta zuwa wannan lokaci da ta ji shiru, ta yi tsammanin ma duk sun haƙura ne sun tafi, ko kuma sun hango tahowar wani ne ya sa suka gudu domin su ɓuya. Sai dai me, tana buɗe idanunta nan ta yi arba da sarki, wadda har lokacin yake tsaye a kanta, still da yana ƙoƙarin kunce maɗaurin turozansa ne, sai dai har zuwa lokacin bai kai ga kunce turozan ba. Alamu ne da ke nuni cewa ya ɗaure su ba daidai ba. Ta gefen idanunta ta ga alamun giftawar mutum, wadda hakan ya sa cikin firgici mai haɗe da tsoro ta yi saurin karkatar da fuskanta zuwa ɓangaren da ta ga alamun an wuce ɗin. A time ɗin kuwa shi kansa matashin tun da ya ga wannan al'amari, cikin matsananciyar damuwa ya fara ratsawa ta cikin shuke-shuken nan yana tafiya, zuciyar shi na cunkushe da tsananin baƙin ciki da ɓacin rai na dalilin da ya sa tun farko bai tsaya mai bai tafi bai tsaya ganin ƙwaƙwaf. Fuskarsa gabaki ɗaya ta yi wani irin ja saboda zallar damuwa, haka zalika idanunsa da suka kasance masu haske, ganin wannan al'amari ne ya sa suka fara rikidewa zuwa ja. Tafiya yake yana maimaita kalmar "Astaghfirullah wa atubu ilaika, astaghfirullah wa atubu ilaika." Ya ci gaba da maimaitawa da yake tun a zuciyarsa yake har kalmomin suka bayyana a fili, amma dai ci gaba yake da maimaita su ba tare da ya fasa ba, duk da Sabina ba wai ta ga fuskar kowaye ba. A wannan lokaci hango shigewarsa kawai ta haka kawai ta ji ta amince a ranta cewar shi ɗin bai kasance ɗaya daga cikin su Goje ba. Tun kafin ta kai ga gama tabbatar wa kanta ɗaya daga cikin yaran nan ba ɗaya daga cikin yaran nan na ɗan uwanta ba ne da suke ƙoƙarin keta mata haddi, ta fara ƙoƙarin bin umarnin da zuciyarta take bata, amma ina, ganin da ta ya juya baya babu alamun da zai sa ya ganta zai koma, ya sa hankalinta ya ƙara dagulewa. Shure-shure ta fara da ƙafafunta, wadda sarki ke tsaye ya raba ƙafafunta a kai yana ta ƙoƙarin cire long trouser da ke jikinsa. Bayan zani wai long trouser da yake jikinta, bayan zanin da take sanye da shi akwai wando a jikinta. Kamar wasa ta shiga shura ƙafafunta tare da faɗin wani irin nishi mm, mm. Da ƙyar bakinta yana ƙunshe tun da ke bakinta yana ƙunshe ne, duk yadda za a yi ta magana ya gagara. Haka zalika duk jikinta a ɗaure suke, bare ta masa wani alamun da zai gane abin da take nufi. Wannan ne yasa ya tsinci kansa ya ci gaba da kallon hanyar da ya bi. Tana ci gaba da shura ƙafafunta ita kuma. Shi kansa matashin nan har ya fice daga gurin. Haka zalika kawai sai ya ji yana da kyau ya duba kamar wadda aka dakatar da shi. A hankali kwakwalwarsa ta fara nazarin wani abin da ya gani. Tabbas ba idan har wai an ce idanunsa sun kasa ganin daidai, in dai ba wai gizo ba ne kuma ba ƙarya idanunsa suke masa ba, ai kamar ya so ya ga yarinya a ɗaure. Shin kama ta gayun nan suka yi kenan ko kuma yaya, ko kuma ita ta kawo kanta gare su? Tambayar da ya fara zuwa kansa kenan a zuciyarsa, duk da dai ya san a halin yanzu wasu 'yan mata su ne da shegen shige-shige da biye-biyensu za su iya kai kansu. To amma ita wannan yarinya ɗaya daga cikinta, yanayi da ya ganta daga ciki, dole akwai wani alamun tuhuma wadda shi kansa ya kasa tantance wani irin yanayi ne ɗaya daga cikin biyu na tunanin da yake yi. Cikin azama kamar wadda aka tsikara ya yi tunanin haka, ya juyo zuwa gurin da wannan al'amari ke faruwa, wadda har ya janyo har yana haɗawa da ɗan gudu-gudu. A daidai lokacin da ya ƙariso kuwa, ba tare da ya tsaya tunani ko kuma tambayar wani abun da ya sanya hakan ba, kawai ya sa hannunsa ya shaƙo wuyan sarki wadda yake sunkuye a kan Sabina cikin matsanancin sauri tare da ƙoƙarin cire wandonta bayan ya gama kwance mata zani, wadda yake tattare da wani irin fushi ya fara jan shi daga gurin, sai da ya tabbatar ya janye shi a kanta. Shi kanshi sarki a nasa gefen mahaukacin fushi ne yasa ya kama shi juyo yana ƙoƙarin juyowa domin yadda ya ji irin wannan damƙa da aka yi masa da shaƙa at once kuma ana jan shi a ƙasa. Kokuwa ne ya sarƙe tsakaninsu da sarki wanda yake ƙoƙarin ganin ya ƙwaci kansa daga mugun riƙon da aka yi masa, wadda har zuwa lokacin bai kai ga ganin wanda ya masa wannan aika-aikar ba, bare ya san wane ne mai shishigin nan wanda har ya yi masa wannan katsalandan al'amarinsa. Juyowarsa ne daidai da lokacin da lokaci ɗaya da ya ƙwace daga riƙon Riƙon tsauri da matashin nan ya yi masa, idanunsa suka yi arba da kyakkyawan matashin da ke tsaye a kansa, yana wani irin huci tamkar wadda zai ci babu. Cike da gadara mai haɗe da izgili, sarki ya kalle shi kallon wulaƙanci da raini, yana jinjina kai, haka zalika kuma muryarsa wadda take ɗauke da yanayi irin mai kama da na mutumin da ya shaye ya furta, "Malam, waye kai kuma daga ina?" Marin da ya tsinka masa ne ya saka shi hantsilawa cikin tsananin mamaki, ya ɗago kai a fusace ya kalle shi. "Kan uba, kai har ka isa ka sa hannu ka mare ni? Waye kai na ce? Da wa kake takama da har za ka sa hannu ka mare ni? Ubanka ne ni." Ya ba shi amsa muryarsa ɗauke da wani irin izza, yana sake zabga masa wani sabon mari. Dafe kuncinsa sarki ya yi kafin ya sake ɗago fuskarsa da take cike da tsananin fusata. Tabbas ko ba a faɗa masa ba, wannan karan kamfa marin ya fi na farko shigarsa. Magana yake son yi, amma ina, bai samu wannan damar ba, domin a yadda ya sake jin wani irin yanayi wanda ya sake ɗauke shi da gigitacce kuma rikitaccen mari, yayin da a duk lokacin da ya nufin yin magana, kafin ma ya kai ga maganar ɗin yake sake samun ƙarin lafiyayyen mari ya yake jera masa. Sun kusa biyar marukan da ya jera wa sarki bai fasa ba saboda masifar taurin zuciya irin nasa. Don kansa lokacin da ya ji tana azabar sara da ya ji ne a karo na ƙarshe, kuma lokacin da ya ji saukan marin da ya mugun gigita shi wadda bai jin zai iya ɗagowa, don duk a lokacin da zai sake marinsa to ji yake yi na biyun nan tamkar ya zarta na farkon azaba. A cikin hargagi sarki ya ci kwikwiye kansa, babu yadda zai yi, ya shiga neman magana cikin ɗaga murya da hargowa. "Wai kai waye ne kuma ina ruwanka? Me ne maka da zaka zo kana duka na kamar wani ɗanka?" Dundun da ya sakar masa a tsakiyar bayansa wadda ya saka shi ya flat a ƙasa tare da sa wani uban ihun azaba mai razanarwa, wadda shine dalilin da ya jawo hankalin su Goje zuwa kansu. Cikin sauri ko suka nufo gurin ɗin domin su duba su ga abin da ke faruwa. Sai dai kuwa suna zuwa suka yi arba da sarki a kwance a ƙasa. Nan suka yi turu suna masu kallon kallon tsakanin su, haɗe da kuma sake kallon Sabina da har zuwa lokacin tana nan a kwance kamar yadda suka bar ta a ɗaure tamkar huhun goro. Sake waigawa suka yi suna mai da kallon su kan matashin da suka gani, wadda ba su san waye shi ba kuma ba su san menene actually abin da ya samu sarki ba yake ta ihu. "Dalla dan uwarku, me kuke a tsaye ne? Ku kaddamar masa." Sarki ne ya faɗi haka yana share ƙwallar azaban da ta zubo masa, ba tare da sun tsaya ko tambayar sarki ba a san abin da ya same shi ba, saboda su dai sun gan shi a baje a gurin, amma furucinsa kaɗai ya sa sun yi kan matashin nan a guje tare da faɗin, "Aha, ƙarya ne wallahi." Murmushi ya yi mai ciwo sannan ya kalli inda sarki ke kwance. A hankali ya fara mirgina masa kai gefe, tana yi masa wani irin alama da a'a, amma bai saurare ta ba, sai ma saƙon hararan da ya aika mata, inda ya janye idanunsa a kanta tun kafin ya kai ga ƙarisowa inda yake, kafin su kai ga ƙarisowa inda yake kai, tuni ya kai hannunsa gefe guda haɗe da fisgo wani itacen da yake gefe, yana daidaita riƙonsa a hannunsa da jiran isowarsu. Daidai daidai ƙwaurin Ila ya samu yana kallo ya seta wa ɗan ya seta mishi, dama shine akan gaba. Yana zuwa kusa da shi kuwa, tun ma kafin ya fara ya farga, tuni ya ajiye masa shi a kansa. Wani ihu ya sake na azaba kafin ya dawo hayyacinsa ya sake ɗora masa shi a baya. Birki Goje ya ja wadda yake bayan Ila, da sauri ya juya a guje zai koma inda ya fito. Nan take matashin nan ya take kafarsa ya bi shi, suka kasa tsere tsakanin gurin ɗin. A hankali Sabina ta limshe idanunta tana mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kama ta wannan ɗoki. A daidai wannan lokacin ne kuma ta waje ihun Goje wadda ya sa ta gefe, wanda ya baza wani uban ihu wadda ya sa ta saurin buɗe idanunta, ta karkatar da kanta zuwa gefen da ta tsinkayo ihun nasa. A kwance ta hango shi a ƙasa yana birgima.
Haka zalika matashin nan kuma bai saurara masa ba, ya ƙara shimfiɗa masa iccen nan a duk inda ya ga dama. Tun Goje yana mirginawa a ƙasa, iya ƙarfinsa yana ba shi haƙuri har sai da ya gagara magana. A hankali ya ɗago kansa lokacin da ya tabbatar Goje ya yi laushi, sannan ya sa hannu ya fito su Ila da sarki inda suke tsugunne suna kallon su tamkar birrai. Ila cikin tsoro, domin kuwa yadda ya ga an yi wa Goje duka ne yana nan a sankame, ya tabbatar lallai kam yau kashin su ya bushe. Jikinsa yana faɗin, "Dan girman Allah, dan zatin Allah, yallaɓai, kai mini rai, wallahi ni babu ruwana, dama ni ban san su ba ma, yanzu ne na fara ganin su." A gidan uwarka dan shegiya, to wallahi tare muke duka dukan mu yallaɓai, tare muke mu uku. Sarki ne ya faɗi haka shi ma cikin damuwa, domin ya san matuƙar suka samu hanyar guduwa to fa shi za su bari a tsaka mai wuya. Ban tambaye ku wannan bayani ba, cewa kawai ne ku zo. Matashin ya faɗi haka cikin daddaɗan muryarsa wadda ya ƙara firgita su Ila. Don girman zatin Allah yallaɓai, wallahi mun san mun yi kuskure, amma kuma don girman Allah kai haƙuri, mun maka alƙawari ba za mu ƙara aikata haka ba. Lips ɗin sannan suka ɗan motsa yana kallon su. Ba za ku zo ba kenan, ranka ya daɗe? Wallahi za mu zo. A'a, za mu zo wallahi. To ku zo nan. Ya faɗi haka yana mai musu nuni da inda yake tsaye da iccen nan a hannunsa, inda yana nan yana sake ɗaura fuskansa. Ƙarisowa suka yi, kowa jikinsa na kyarma, inda yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kowa daga cikinsu na kallon ɗan uwansa, sun san matuƙar suka kai kansu gare shi to jibgansu zai kamar yadda yawa Goje. Ba za ku zo ba kenan, ni ne kuke so na zo? Ya sake tambayar sa cikin matuƙar ɗaure fuska. A'a yallaɓai, wallahi ba ma sai ka zo ba, za mu zo da kanmu. To maza kada ku ɓata mini lokaci. Noƙewa suka ci gaba da yi. Nan fa ya ɗan jinjina kai ya nufi inda suke tsaye suna niyyar su su gudu, shi ma yana bin su a haka, inda ya tafka musu iccen nan sai da dukansu suka ya same su. Bayan ya tabbatar ba za su moru ba, ya ci gaba da narkansu sai da ya tabbatar ba za su amfanu ba, ya kalle su tare da faɗin, "Ku kwance ta." Ba su bari ya gama faɗa ba suka yi dukansu so uku suka kama, kowannensu ya kama nasa ɓangare, sai da suka kwance ta daga mugun ɗaurin da suka yi mata. A hankali ta sa hannu ta riƙe hijabinta bayan ta janye shi daga hannu daga fuskarta, wadda sai a lokacin ne kyakkyawan fuskarta ya bayyana sosai a zahiri saboda yalwar haske da bayyana na hudowar rana. Idanunsa a kansu duk lokacin da ta kai ga zira hijabinta a jikinta, idanunsa ya sauka a kanta. Mummunan faɗuwa gabansa ya yi, wadda shi ya sa ya saurin dafe kirjinsa tare da faɗin, "La ilaha illallah." Idanunsa ya limshe a hankali, sannan ya buɗe su still ya sake ajiye su a kanta. Ita ɗin ma shi take kallo, a yanzu ne ta samu damar kallonsa ba kamar a ɗazu da take a ɗaure ba. A lokacin ɗin ma kawai yana tsaye ne a guri guda, hankalinta duka a wannan time ɗin baya tattare da ita. Dan murmushi ta yi masa haɗe da haɗa hannayenta biyu yayin da hawaye suka ci gaba da ziraro mata. Cikin muryarta mai daɗi mai kama da na ana busa sarewa ta furta, "Haƙiƙa na godewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bisa aiko min da ya da kai a daidai lokacin da ya cancanta domin ka zamo maceci a gare ni. Tabbas na tabbata Ubangiji mai zai roƙon bayansa ne, shi yasa ya aiko ka gare ni a yau. Da a ce baka zo ba, Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sanin abin da zai iya faruwa da rayuwata. Na gode wa Allah, na gode, na gode wa Ubangiji sosai, ya saka maka da mafificin alkhairinsa." A hankali take magana, amma yadda take ajiye kowane harafi da baƙi ne tare da ba su haƙoƙinsu, kai ba za ma ka ce za a same ta a irin wannan yanki ba. Kallon ta ba tare da yayi blinking na idanunsa ba har sai da ta dasa aya a lokacin da kuka ya ci ƙarfinta. Shekar kukanta ne ya sake dawo da shi duniyarsa, wadda nan take ya sake limshe idanunsa a hankali yana jin saukar wani irin yanayi a gaba ɗaya jikinsa. Lokaci ɗaya ya buɗe idanunsu suka sarƙafe guri guda, yanda ya sake sauke su akan nasu Goje, wadda suke tsantsar baƙin cikin irin ɗabi'ar nan da suka so gwadawa akan wannan yarinya kamar ta. Haka zalika muryarsa ne cike da baƙin ciki wadda ya girgiza kai tare da faɗin, "A halin yanzu ba ku ji kunya ba?
A ce kun yi ƙoƙarin keta wa yarinya kamar wannan haddi? Me kuka nema kuka rasa? Me kuka nema da ba za ku samu a jikin manyan mata ba sai wannan yarinya? Ta muku wani abu ne? Yallaɓai, wallahi sarki ne ya samu tare da tare mata hanya, wai kawai don ya nuna yana son aurenta. To shine aka yi rashin sa'a mahaifinta ya ƙi yadda, shine ba kawai wai mu kama masa ita mu ƙaddamar mata. Fuska ya yi fuskarsa da squeezing cikin jimami ya maimaita, wato shine ku kuma kuka yi yunƙurin ƙaddamar mata. Ko kunyar faɗan hakan kai baka ji ba? Ile sun koyar da kai alamun cikinsu da tsoro da fargaba cike da takaici na matashin nan da ya zo ya musu haka suke kallonta. Har lokacin ita ko Sabina bata fasa kukanta ba. Cikin tausayawa ya jinjina kai, sannan ya sake kallon su Goje tare da faɗin. Wadda duka duka a nan zan ja birki, sai mun haɗu a littafi na gaba. Tare suke, a huta lafiya.